محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akramakallah, a madadin masu sauraro muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Insha Allah, a cikin ci gaba da kawo muku bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, gabar da malam zai tunatar da mu a kai yau ita ce tsineneniya da ake yi tsakanin ma'aurata bayan da zargi ya shiga tsakanin miji da mata, abinda ake kira li'ani. Akarmakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika aure zama ne na amana tsakanin miji da mata. Idan zargi na cin amana ya shiga, mace tana zargin mijinta yana cin amanarta ta hanyar mu'amala da wasu mata a waje, ko miji ya yi zargin wato mace tana cin amanarsa ta hanyar yin wasu mu'amala da wasu maza a waje, to wannan shi ake kira zargi mai ƙarfi ko tabbatacce, kuma shi yake ruguza gida baki ɗaya. Don haka asasin zamantakewa ta aure shine tsoron Allah. Dole ne miji ya kame, ya zama ya dogara da matarsa ne kawai ko matansa kawai. Hakanan mace ta ji tsoron Allah, ta dogara da mijinta kawai. Bai halatta namiji ya dinga cin amanan matarsa ta hanyar mu'amala da wasu mata a waje ba, kamar yadda bai halatta mace ta dinga cin amanan mijinta ta hanyar yin mu'amala da wasu maza a waje ba. To idan akwai wannan cin amana ɗin, ko da ana a ɓoye, wata rana sai abin ya kamu. Idan mace tana cin amanan mijinta ko miji yana cin amanan matarsa, wata ran sai an kama shi, wata ran sai an kama ta. To tunda addinin Musulunci ya riga ya ɗauki tsatsauran mataki akan harkar zina, shine a yi bulala 100 da ɗaurin shekara ga saurayi ko budurwa, a yi rajamu har mutuwa ga mace ko namiji bazawari wanda ya taɓa yin aure ko yake da aure. To ko abin da zai kai ga a yi wa mutum bulala 100 kuma a ɗaure shi shekara, ko kuma abin da zai kai ga a jefa mutum har ya mutu, kaga ba za a yi sakaci da shi ba. Don haka sai aka ce ba za a yadda da shaida ba ta mutum ya yi zina, ba wai don ɗaurewa a yi zina gindi ba, sai don abin da za a wa wanda ya zinan, cewa sai an samu shaidu guda huɗu, kuma guda hudun nan duka adilai, kuma dukkaninsu sun gani a lokaci ɗaya. Ba wani ya zo ya ce ni na gan shi yana zina rana kaza ba, wani kuma ya ce na gan shi rana kaza, wani ya ce ya gan shi rana kaza. Duk da an samu shaidu huɗu amma daban-daban ne, ba za a yadda da wannan ba, sai su hudun sun gan shi a lokaci guda. To kaga kafin a samu mutum huɗu su kama mutum a lokaci guda kuma dukkaninsu adilai, tunda zina ba a yin ta a inda ma mutum zai gani, sai in Allah ne ya kaddara za a kama mutum da shaidun sai a kama shi. Da haka masu yin zina sun san kansu, waɗanda ake yin zina da su ma sun san kansu. Kowa ya kyautata alaƙarsa da Allah, ya san Allah yana ganinsa in ma jama'a ba sa ganinsa, kuma zai masa hisabi ko zai mata hisabi ranar alkiyama. To saboda samun wani abu da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, cewa akwai wani Uwaimir ya zo ya samu Asim bin Adi, shi yana cikin Banu Ijlan, sai ke cewa me za ka ce game da mutumin da ya samu matarsa tare da wani namiji, kashe shi zai ku kashe shi shi ma saboda babu shaida, ko koya zai yi? Je ka tambayo min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin haka. Sai Asim din ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, sai ya tambayi Annabi wannan, sai Annabi bai ji daɗin wannan tambayar ba. Ya je ya ce masa hakika manzon Allah bai ji daɗin wannan tambayar ba, ya ma zargi mai irin waɗannan tambayoyin. Sai Umar ya ce wallahi ba zan gushe ba sai na je gare shi ni tambaye shi da kaina. Sai Umar din ya zo ya ce ya Rasulullah, mutum ne ya samu matarsa tare da na wani suna kwance, kashe shi zai ku kashe shi ko koya zai yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah ya saukar da Alkur'ani game da sha'aninka da sha'anin matarka. Wato kenan ya samu matar tasa a haka. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su zo su yi mula'ana, wato tsineneniya. Saboda haka ne Allah ya ambaci wannan a cikin Alkur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ka ci gaba da tsare ta, to hakika ka zalunce ta, don haka rabu da ita. To za ka zama wannan shine abin da duk mutumin da wato aka samu zargi mai ƙarfi ko mutum ya kama matarsa tana zina, to irin hukuncin da za a yi musu kenan har yanzu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku duba, idan wannan ɗan ya zo ya faɗi wato launuka na idansa da launin fatarsa da launin duwawunsa da yadda ƙwaurinsa za su kasance, ya ce to ba na zaton Uwaimir sai ya yi gaskiya, domin mutumin da ake zargin ya zo da kamarsa kenan. Idan ko ya zo da wani launi ba wancan ba, to ba na zaton Umair face ya yi mata ƙarya. Sai gashi ɗan ya yi kama da mutumin da ake zargi kwabo da kwabo. Dama an ce bi abihi iqtada Adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalama. Saboda haka sai gashi ya zo kwabo da kwabo kamar wancan mutumin da ake zargi. Saboda haka sai ya zama daga nan ake dangana shi zuwa ga babarsa. Haka da ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas, to akwai wani Huzal bin Umayya, shi ma ya jefi matarsa ya mata kazafi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa sun sadu da wani mutum ake kira Shariku bin Sahama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kawo hujja ko a yi maka haddi a gadon bayanka. Sai ce ya Rasulallah, idan mutum ɗayan mu ya ga matarsa tare da wani mutum, yaya zai tafi neman Shaida.
shaida?
Ai ma ba za ka iya haƙuri har ka tafi neman shaida ba. Kafin ka je ka nemo shaida, ai ya gama abin da yake ma ya tafiyarsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko dai ka kawo hujja ko ai maka wato haddi a gadon bayanka. Sai Hilal ya ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, gaskiya nake yi, kuma Allah zai saukar da abin da zai wanke gadon bayana ga barin yin bulala ta kazafi guda 80. Shine Jibril ya zo da wallazina yarmuna azwajahum, wanda suka jefi matansu da wannan irin cewa sun kama su ko sun gansu ko cikinsu ba nasu ba ne, har aka je ƙarshen in kana mina sadiqin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya aika zuwa ga wannan mata da suka zo da ita da wannan mijin nata, ya zo ya yi wannan shaida, shi ta ma ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah ya san ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne, akwai wanda zai tuba ya janye. Shi ta ma ta tashi ta yi guda huɗu, ta cike na biyar ɗin, cewa lalle sharri ya mata, ƙazafi ya mata. To da farko da ta tashi ta biyar ɗin aka ce to wannan fa da zaki faɗa ita ce ta ƙarshen, wannan da zaki faɗa ba ita ce abin da za ta jawo miki la'anar Allah. Sai ta ɗan tage, ta sunkuyi da kanta, har muka zaci cewa za ta ce eh gaskiya abin da mijina ya faɗa gaskiya ne. Sai ce wallahi ba zan tozarta dangina ba. Kawai sai ta tafi ta ce ta faɗi abin da ta faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku lura da ita, idan ɗan nan ya zo mai kwallin ido, mai cikakkun abin nan ɗuwawuka, kuma mai bakararrun ƙwaurika, to ɗan Shariku ne wancan wanda ake zargin. Sai ku gashi ta zo da shi yadda Annabi ya siffanta mutumin da ake zargi da ita, sai ɗan ya zo kamarsa. Manzo Allah ya ce in banda littafin Allah ya riga ya shiga tsakaninmu da ke, da sai na sa an jefe ki. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, shine mai lamba ta 4745, da kuma Sahihu Muslim mai lamba ta 1492, da kuma ta ruwayan Bukhari mai lamba ta 4747, da ruwayan Abu Dauda mai lamba ta 2237, da ruwayan Tirmizi mai lamba ta 3229, da ruwayan Ibn Majah mai lamba ta 2067. To kaga an mun samu kenan li'ani a cikin Alkur'ani da kuma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya taɓa faruwa an yi li'ani. Da haka ne Allah ya saukar da wannan aya a cikin Suratul Nur, aya ta 6 zuwa ta 9. Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, wanda suka jefi matansu da zina, walam yakul lahum shuhada'u, amma ba su iya kawo shaidu ko ba su da shaidu, illa anfusuhum, sai su suka gani kawai. To fa shahadatu ahadihim, shaida ɗayansu, wato ɗaya mijin kenan da matar, arba'u shahadatin billah, ya ce ashhadu billah, na shaidar ga Allah na ganta tana zina, ko ɗan nan ba nawa ba ne, ko cikin nan ba nawa ba ne. Innahu lamina sadiqin, ne ce gaskiya ne abin da zai faɗa. Wal khamisatu, sannan na biyar ya ce Allah anatallahi alaihi, tsinuwa Allah ta hau kansa, in kana minal kadhibina, idan ƙarya yake mata. To sai a tunkuɗe azaba ga barinta, An ta shahada arba'a shahadatin billah, idan ta ba da shaida sau huɗu da Allah cewa lalle mijinta ƙarya yake yi, kuma ta biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta idan mijinta gaskiya yake yi. Saboda kaga kenan an samu maganar li'ani a cikin Alkur'ani, an samu maganar li'ani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To sannan a cikin Fathul Bari, Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, juz'i na 9, shafi na 440, ya rawaito cewa an yi ijma'i a bisa maganar li'ani. To shin ya zama wajibi miji ya yi li'ani idan mutum ya tabbata cewa matarsa ta yi zina, ya ganta tana zina, ko kuma wannan cikin ko wannan ɗan yana zargin ba nasa ba ne, shigo ba aka yi masa da shi? To shin ya wajaba sai ya yi li'ani da ita, ko yana iya jan bakinsa ya shiru, shikenan kawai maganar ɗan ta sha ruwa?
Na'am.
To malamai suka ce ai wajibi ne in dai har ya tabbatar wannan ciki ba nasa ba ne, to a je a li'ani, domin hukunce-hukuncen da za su hau kan ɗan bayan li'ani da kafin li'ani na shari'ar musulunci, to kaga akwai matsala a shiru akan wannan.
Wato ba haƙƙinsa ba ne da zai iya sarayarwa.
Yawa, ba haƙƙinsa ba ne, domin zai shiga nasabar wasu, zai auri wasu, zai ga wasu, ya ga jikin wasu mata waɗanda ko bai kamata ya ga jikinsu ba in an yi li'ani ɗin, kamar ɓangaren mijin.
Na'am.
Kaga akwai danginsa da sauransu, akwai ko matan da ba zai iya aura ba, akwai matan da zai iya aura, duk saboda wannan maganar li'anin. Ashe kaga kenan wajibi ne a kula da wannan.
Eh, kenan in an gama li'ani din aka haifi yaron, ita uwar ce za ta kula da shi?
Yawwa, shine bayanin da zamu.
Na'am.
To shi li'ani yana da sharuɗa kafin ya tabbata. Sharuɗan suna koma na farko zuwa ga shi mijin. Idan ya kasa kawo hujja, miji yana zargi ko ya zo ya ce shi ya ga matarsa tana zina, kuma ya kasa kawo hujja, me hujja ka ganta tana zina? Ko me hujjar cewa wannan cikin ba naka ba ne? Ko me hujjar cewa wannan ɗan ba naka ba ne? So in ya kasa kawo dalilai da za su kare shi, to maimakon a yi masa haddi, to sai a je a yi li'ani ɗin, wanda shi zai sa ba za a yi masa bulalar ƙazafi ba. To haka nan kuma za a iya yin li'ani kuma tare da akwai hujjoji. Misali, ganin ta ana zina ba shi yake nuna ta ɗau ciki akan wannan zinan ba. Don mutane ba su isa su ce wannan cikin ba na mutum ba ne. Tunda ai ba za ka iya ba da shaida akan ciki ba, sai dai ka ba da shaida ka ganta tana zina, daga nan kuma sai a ɗauka ko ta hanyar wannan zinan ta samu wannan cikin.
Na'am.
Saboda haka kaga ashe kenan mutum in ya ga matarsa tana zina zai iya li'ani akan zina kawai, bai kora ɗan ba. Kuma zai iya li'ani akan ɗan cewa shi ba zargin yake, amma bai yarda da wannan ɗan ba, saboda ta zo ta haihu kafin lokacin haihuwa. Ya yaro ne aka haife shi wata 5, kuma girmansa ya nuna wata 9, kuma auren wata 5 da yinsa. Kaga akwai matsala.
Haka ne.
Wata ma wata 3 ta haihu bayan yin auren. To kaga wannan ai ba zai yiwu a dangana mutum wannan ɗan ba. Ko an dangana masa shi, sai dai in sun yi mu'amala aure kafin a ɗaura aure.
Na'am.
To sharaɗi na biyu yana komawa kan ita matar da ake wa ƙazafin. Abin da zai jawo a yi mata wannan, na farko, inkarin cewa ta yi zina. Idan ta riga ta ce ta yi zina, to kaga wannan babu ma maganan a yin li'ani, domin ta tabbatar da laifinta, kawai sai a yi mata hukunci.
Na'am.
To haka nan kuma ta zama cewa kamammiya ce. Idan dama mace dama ana ga karuwa ce, to me maganan wani li'ani ko ba li'ani ba? Saboda haka halinta ma ya nuna wace ce ita. Ba za a tsaya wani ɓata lokaci a kanta ba.
Na'am.
Sannan haka abu na uku, akwai sharaɗin da ke komawa zuwa kan ita matar da shi mijin, su biyan da za su yi li'anin. Na farko, ita matar ta zama matarsa ce dama. Idan ba matarsa ba ce, ko aure ya riga ya mutu tuni, kuma yana zargin ta, kaga bai faɗi zargin a lokacin da ya kamata ba. Ko ya ce yana zargin ta yi zina kafin ya aure ta, ko bayan ya sake ta, duk wannan ba za a saurare shi ba.
Na'am.
Sai a lokacin da suke aure akwai auratayya tsakaninsu. To sannan akwai wani sharaɗin da yake komawa zuwa ga ita kanta matar da shi mijin, saboda saɓanin shin cewa shi li'ani rantsuwa ne ko ba da shaida ne.
Na'am.
Wasu malaman suna ga rantsuwa ne, wasu kuma suna ga a ba da shaida ne, wanda za mu bayanin bambancin waɗannan wato ra'ayuka guda biyu game da maganar li'ani. To sannan abu na gaba shine sharaɗi na huɗu, wanda yake komawa kan abin da aka zargi matar da shi ko abin da aka jefe ta da shi.
Na'am.
Wato abin da zai jawo a yi li'anin kenan shine zina, ba tare da ya kori ɗan bai ce shi yana zargin wannan mata tana zina, ko ya ce mata ya ke mazinaciya, ko ke kin yi zina, ko na ganki kina zina. To amma idan bai fito abin ƙarara ba, misali ya ce ke fasika ce, ko ke mutuniyar banza ce.
Kaga duk wannan ai mummunan kalma ce. To wannan ba za a ɗauke shi a matsayin kai tsaye yana zargin ta cewa ta yi zina ba. Amma duk da haka a ja kunnen sai daina faɗar haka. Hakanan ko ya ce wannan ɗan ba nasa ba ne, ko wannan cikin ba nasa ba ne, ya ce wannan ɗan na zina ne, ko ya ce wannan ɗan ba nawa ba ne, to duk wannan zai jawo a je a li'ani. Tunda akwai hadisin Abu Hurairah cewa wani mutum ya zo daga Bani Fazara ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa matata ta haifa min ɗa baƙi. Sai manzo Allah ce kana da raƙuma? Ya ce eh. Me kalar su? Ya ce jajaye ne. Ya ce ana samun wani mai roɗi roɗi? Ya ce ana samu. Ya ce to me ya faru? Ya ce mai yiwa jijiya ce ta jashi a cikin dangi can na raƙuma akwai wani mai wani launi da ya biyo shi. Sai manzo Allah ce to muna fata ɗan kama irin haka ce ta same shi. To kaga anan kamar da Malam Imam Nawawi yake faɗa, ba a yadda da ka zo ka ce matarka ta haifi ɗa ko baƙi kai fari bane ita fara. Duk da kaga akwai zargi ai cewa kana fari kal matarka fari kal ta haifa maka ɗa baƙi kirin, ko kuma kai kana baƙi kirin matarka wani ta haifa maka ɗan bature. To kaga dole zargi ya shiga. To amma duk da haka Annabi bai bada wannan ƙofa ba, domin Allah yana yin halittar da ya ga dama. Ko dan bai biyo ka ya biyo ta ba, ba laifi ne a ce ɗa bai kama da kai bai kama da ta ba, amma ya kama da wani makocinka ko wani na kusa da kai. To kaga ba za ka yi zargi cewa ai wancan kama ba ta zama abin zargi, ko rashin kama baya zama abin zargi. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maza ya toshe wannan ƙofar, domin da an kyala wannan mutumin da wannan zargin, to da duk ɗan da bai yi kama da babansa ko babarsa ba sai a dinga zargi. To haka nan sharaɗi na biyar yana koma zuwa ga yadda siffar ƙazafin take. Wanda zai ƙazafi ba zai ce idan kaza ya faru ke kin yi zina ba. Kamar ce in dakhalti dara fa anti zaniya, kaga wani ai shirme ne, domin ya nuna dama bata yi din ba kenan. In kin aikata kaza ke kaza ce, kamar masu cewa in ban yi kaza ba ka ce ni shege ne. To kaga ai ba shegen bane, tsiya ce kawai. Ko ka ce in ban yi kaza ba ka ce uwa ta zina ta haife ni, har masu faɗa haka.
Da akwai.
To kaga wannan ba daidai bane. Dan yayi abin ko ya ƙi, ba za a ce to shikenan a je a yayi wa uwarsa ƙazafi, a je a yi masa bulala 80, kuma uwarsa in ta yarda da hakan a je a jefe ta ba. Wannan an san kawai ka tobarar baki ce da sakin baki, da baki shi ke yanka wuya, da baki mara linzami yake jawo mutane suke wannan taɓargazar. Sharɗi na shida ya zama cewa shi li'ani in za a yi shi a gaban alƙali za a yi shi. Ba za su shiga ɗaki su biyu yana zarginta tana zarginsa su kama li'ani ba. Dole sai an zo an sanar da hukuma ko gwamnati ko wani wanda yake da alhakin wannan aikin. Shine zai gayyato namijin ya gayyato matar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Hilal bin Umayya ya je ya zo da matar, suka zo suka yi li'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da kaga ashe kenan dole su zo su biyun gaban mai shari'a, sannan a yi musu bayani akan illa ko abin da zai biyo baya idan har sun yi wannan ƙazafin. To ya ake gabatar da li'ani? Yadda ake zartar da li'ani shine jama'a za su halarci gurin don su gani, Su shaida.
Shaida.
Kamar yadda Abdullahi dan Abbas da Sahal bin Sa'ad da Ibn Umar da wasu ma da yawa da masu shekaru da matasa duk sun halarci wajen da aka yi li'anin nan. Sannan na biyu, waɗanda za su yi li'anin nan su zamo a tsaye za su yi, daga tsaye kowa yana hango su, ya tashi tsaye, shi zai fara tashi ya yi, sannan ita ta biyo baya, domin duk wanda yake gurin ya ga abin da zai yi. Sannan alƙali zai fara faɗakar da su tukuna akan muhimmancin tuba, cewa in kai mata ƙazafi ka tuba a yi maka bulala, in ke kuma kin tabbatar kin yi zina, domin azabar duniya ta fi sauƙi akan ta lahira, ki tabbatar kin yi zinan nan, ba sai kin ɓata mana lokaci ko kin ɓata kanki lokaci ba, domin Allah ya san dole in dai an yi li'ani ɗaya ƙarya yake yi, dan ba zai yi ta yi zina ba ta yi ba, ba zai yi ita gaskiya take shi ma gaskiya yake ba, dole akwai ɗayansu da ya ja daga kuma ya san ba shi da gaskiya. Saboda haka ne aka ce idan shi ya yi ita ta ƙi, to wasu malaman suka ce a ɗaure ta har sai ta yi Yawwa, rantsuwar, ta ƙi rantsuwar, ta ƙi ba da wannan shaidar, to aka ce a ɗaure ta har sai ta zo ta yi.
rantsuwar.
Wasu ka ce a'a, ƙin yin ta kawai ya nuna ta yadda ta yi, kawai a je a yi mata hukunci. Ko kuma idan a gurin da ake gabatar da macen ta fara ne sai namijin ya ƙi, to shi ma ƙin yinsa ya nuna cewa wato abin nan ƙazafi. Sannan alƙali zai fara da miji ne, tashe shi tsaye, tashi ka ce so huɗu, ashhadu billah inni lamina sadiqina fi ma ramaitu bihi zawjati hazihi min zina. Wato ya ce na shaidar da Allah cewa gaskiya nake cikin abin da na jefi matata da shi na tayi zina.
In kuma ɗa za a kore, wato ɗan ne yake so ya nuna ba ɗansa ba ne, sai ce ashhadu billahi laqad zanat wa ma hazal waladu bi waladi. Na shaidar har ga Allah matan nan ta yi zina, kuma wannan ɗan da ta haifa ba ɗana ba ne. Ya nuna ɗan ko ya faɗi kalarsa ko sunansa wanda zai tantance shi daga cikin 'ya'yansa in yana da su da yawa. Sannan na biyar, shi ma mijin ya ce ashhadu billahi inni lamina sadiqina, na shaidar har ga Allah gaskiya nake faɗa. To sai alƙali ya sa wani wanda zai ɗora, in ya faɗa ka sau huɗu sai a ɗora hannu akan bakinsa a ce kai ka ji tsoron Allah, abin da za ka faɗa fa na biyar a nan rigima take. Kakkai gaggawa faɗa na biyar ɗin nan, ko za ka janye in ka san ƙarya kake, domin azabar duniya ta fi sauƙi akan ta lahira.
A tsoratar da shi.
A tsoratar da shi. To in ya ce ai to gaskiya ne fa, na yadda ƙazafi ne mata, to sai a masa bulala 80 na ƙazafi. Idan ko ya ci gaba, abu na takwas, ya ce a'a shi kawai zai je a li'anin haka, to sai ya cike na biyar ɗin ya ce wa alayya la'anatullahi in kuntu minal kadhibina. Ya ce da bakinsa tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance cikin masu ƙarya. To shikenan, haddi ya sauka daga kansa. To sai alƙali ya ce wa matar, idan kika riga kika la'anci kanki to shikenan, idan kuma biki ba to haddin zina za a yi miki. Saboda haka idan ta ƙi ta ce to ta janye, to sai a yi mata haddin zina. In ko ta ce za ta yi, to sai a gabato da ita. Sai a ce mata ta ce ashhadu billah innahu laminal kadhibina. Wannan duk abin da ya faɗa ta ce na shaidar har ga Allah ƙarya yake yi, na shaidar har ga Allah ƙarya yake yi, na shaidar har ga Allah ƙarya yake yi, na shaidar har ga Allah ƙarya yake yi.
So huɗu.
So huɗu. Sannan sai alƙali ya sa a tsaye da ita, ya mata wa'azi, to ke ta biyar ɗin da zaki faɗa fa a nan rigima take, ita ce za ta jawo miki fushin Allah. Saboda haka a yi mata wa'azi, a ja hankalinta, a yi mata faɗakarwa. Idan ta dawo ta ce to shikenan na yadda na yin, to sai a mata haddin zina. In ko ta ce kai ni ina kan magana ta, to sai a ce ta ce gadabullahi alayya in kana minas sadiqina. Ta ce fushin Allah ya tabbata a kaina idan ya kasance gaskiya ya faɗa. To idan ta faɗi wannan, to shikenan haddi ya sauka a kanta, haddi ya sauka a kansa, kuma li'ani ya tabbata tsakaninsu su biyu. Da haka yanzu duk hukunce-hukuncen da ake na li'ani to ya hau kan waɗannan abubuwan guda biyu. Abubuwan kuma da li'ani yake tabbatarwa abubuwa ne guda takwas. Abu na farko shine ba za a yi musu haddi ba duk su biyun. Abu na biyu shine ba wanda kuma zai ƙara zarginta da zina har abada. Duk wanda ya zarge ta da zina, tunda ba zina bata tabbata ba, ko ya zargi ɗanta, to za a yi masa hukunci.
Zargin wannan na
Na wannan, a'a, na wannan, na wannan. Hakan nan na uku kuma za a raba tsakaninsu, ba za su ci gaba da zaman aure ba. Shine abu na uku da zai biyo baya in an gama li'ani. Abu na huɗu da zai biyo baya idan sun gama li'ani shine wannan mata ta haramta a gare shi har abada. Yanzu ba magana kuma aure, ko da su biyu suka rage a duniya, babu aure a tsakaninsu har abada. Abu na biyar da zai biyo baya, wannan mata ta cancanci sadakin da ya bata, ba zai ce ta dawo mar da kuɗinsa ko ta dawo mar da kayansa ba. Domin shi ma nan ya ce ta dawo min da kuɗi na, annabi ya ce to idan ƙarya kake mata ai ba za ka ma nemi kuɗi ba, in kuma gaskiya ne ba ka sadu da ita ba. To shine abu na biyar. Abu na shida, wannan mata ba zai ci gaba da ciyar da ita ba, ba zai ci gaba da shayar da ita ba. Ko da tana idda wannan li'anin da aka yi, istibra'in za ta, to ba ciyarwa ba gurin kwana tsakaninsu. Sannan abu na bakwai, nasaba ta yanke tsakanin wannan yaron da wannan uban. Ba za a ƙara dangana shi zuwa ga uban ba har abada, sai dai a dinga masa laƙani da uwarsa. Sannan abu na takwas, gado ya tabbata tsakanin yaron da babarsa, amma babu shi tsakaninsa da wannan uban da ya kore shi. Saboda haka ko ba wanda kuma zai shiga gari ya ce ɗan zina ne, kuma sannan ba za a ba shi gadon uban ba. To waɗannan abubuwa guda takwas su ne suke biyo bayan idan an yi li'ani tsakanin mutum da matarsa.
To Allah ya saka da alkhairi, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد